الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka, Talata, 11 da watan Al-Muharram, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 43 da 4, wanda ya dace da 9 da watan Augustus, watan 8, miladiyya haihuwar Annabi Isa dan na Mare, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. A satin da ya gabata mun kwana a cikin aya ta 155, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Kafin mu tashi aya ta 185, afwan, kakin mu tashi aya ta 86, akwai ƴan uwa da suka ta turo tambayoyi bisa da ɗaya daga cikin malamanmu da suke gabatar da karatu, sun karanto wani hadisi. Hadisin, in ba manta ba, malamin Malam Usman, Sheikh Usman Abubakar Abu Basma, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, ya karanta wani hadisi da yake yawo a istaci cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa duk wanda yayi wannan salatin, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu al-maq'ad al-muqarrab minka yawm al-qiyamah, wajabat lahu al-janna, a wata ruwayar wajabat lahu ash-shafa'a. Menene inganci wannan hadisi? Malaman hadisi akan su al-Imam Nasiruddin al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin silsila a hadisu da'ifa yake cewa wannan hadisi da'ifi ne, hadisi ne bai inganta ba daga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya kasa a cikin at-targhib wa tarhib, hadisi ne wanda yana da matsala da haka bai inganta ba. Muna ba da shawara da duk wanda zai karatun hadisi sai ya je watan ya karanta hadisai ko kuma ya karanta hadisai ingantattu, da kuma wanda zai wa manzon Allah salati, yawa Annabi salatul Ibrahimiyya. Wannan shine salatin da ya tabbata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Arama za mu tashi aya ta 150 186, sai Allah ya ce:
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na'am. Allah ya ce: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ubangi subhanahu wata'ala yake cewa shugaban halitta annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idza sa'alaka ibadi, Idan bayuna suka tambaye ka anni, game da ni, to Allah ce fa inni qaribun, ni kusa nake. Ujibu da'watad da'i, ina karɓar kiran duk wanda ya kiraye ni, amma da sharadi. Sai Allah ce falyastajibu li, so karɓi kirana ni Allah subhanahu wataala, idza da'ani, lokacin da ya kiraye ni. Allah ce ujibu da'watad da'i idza da'ani, ina karɓar kiran wanda ya kiraye ni a lokacin da ya kiraye ni. Sai Allah ce falyastajibu li, da aka su karɓa kirana, wa yu'minu bi, sannan kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Allah ce tabbas idan suka yi wannan za su kasance cikin shiryayyu. Wannan ayar ta sauka ne a lokacin da wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka tambaye sa, wai Ubangijinmu kusa yake mu roƙe sa ko kuma ya nesa ne mu roƙe sa? Sai Allah subhanahu wataala ya ce ya saukar da wannan ayar. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam al-Qurtubi sun hakaito a cikin tafsirin nasu cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wannan ayar dalili akan cewa idan aka yi da aikin ibada na Ramadana, to abin da zai biyo baya shine a dage a roƙi Allah subhanahu wataala. Haka wannan ayar tana karantar da mu mi addu'a, rin roƙon Allah subhanahu wataala. Idan muka ɗauki sigar ayar, ci Allah cewa yayi wa idza sa'alaka ibadi, a yayin da bayu ma Allah subhanahu wataala wannan buƙatar naka, shi Allah subhanahu wataala watan yana Allah ya kira wannan addu'ar da ibada, inda Allah yake cewa watan innal ladhina yastakbiruna an ibadati
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Waɗanda suke girman kai ba sa roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, asannu za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu. Allah ya kare mu. Da wannan ne Allah ya karantar da manzon Allah ya dinga addu'a. Annabin Allah, annabin rahama, baya wasa da addu'a, kuma ya dage gun karantar da sahabbansa balma al'ummarsa baki ɗaya akan duk abin da ya maka tsaye na rayuwa ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala. Eh, ba masu imani ba, hatta kafirai arnawa da ba su da addini, ba su san abin da suke yi ba a rayuwa, idan suka shiga cikin damuwa watan suna roƙon Allah subhanahu wataala ne. Allah ce wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum wa anjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka fa idza rakibu fil fulki, yayin suka hau a cikin jirgin ruwa, suka kama hanya ta bulaguro a cikin jirgin ruwa, Allah ce da'u Allah mukhlisina, sai su dinga roƙon Allah suna masu tsarkake Allah subhanahu wataala akan Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su, Allah subhanahu wataala ya kawo musu agaji, Allah ya sanya musu hannu a cikin al'amura. Amma falamma najjahum ila albari, daga lokacin da Allah ya cire su daga cikin halin da suke ciki, Allah ya kuɓutar da su daga cikin jingir, Allah ta idahum yushrikun, sai ga su suna shirka wa Allah subhanahu wataala, ma'ana suna bauta ba wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Naka ana karantar da ni dan uwa da kai cewa kar kai wasa wajen dage wajen yin addu'a. Kuma duk wanda baya roƙon Allah, Allah subhanahu wataala yana hushi da shi. Wani mawaki yake cewa cikin masu hikima ya ce la tas'alaina bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu. Girma daga lokacin da mutum yake roƙon Allah subhanahu wataala, Allah yana ƙara ladar ka ne, Allah yana ƙara ladar wanda yake roƙonsa. Wataala akwai bambanci. Dalilin duk lokacin da kake roƙon Allah, ibada kake yi mai zaman kanta, Allah na roƙi ba ta rayuwa. Ya tabbata a hadisin annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa addu'a tana mai da kaddarar da Allah ya hukunta akan mutum. Yanzu misali, sai a cikin littafin mutum Allah ya rubuta maka cewa wane zai yi hadari, zai yi hadari, kuma idan yayi accident zai sala qaddar Allah ba da abin ba, zai yi kariya guda biyar. Sai ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya kana roƙon Allah misali, Allah ya haɓaka kasuwancinka, Allah ya ƙara maka dukiya mai albarka. Yanzu ba ga abin da kake roƙo ba, arziki, Allah ya arzuta ko? To kuma a littafin Allah subhanahu wataala ya rubuta maka cewa za ka yi hadarin, kuma in aka yi hadari za a yi kariya. To sai Allah subhanahu wataala ya tsira baka arzikin, sai a kare ka da wancan hadarin, sai kai hadari amma babu kariya ko dai. Kun ga musibin ya kuma ko bai kuma ba? Albarkacin mi? Albarkacin addu'a. Da haka addu'a tana tunkuɗe musiba da kuma matsalolin rayuwa. Muddin mutum yana addu'a a rayuwa, to wallahi matsalolinsa a rayuwa ɗan kaɗan ne. Ina fatar mun fahimta. Sannan jarabawar da zai shiga ta dalilin addu'a, Allah subhanahu wataala yana kare sa. Abu na huɗu, ɗan uwa, daga cikin muhimmancin yin addu'a, ita addu'a tana kare mummuni mai imani daga fadawa cikin hadarin jijji da kai. A lokacin da mutum yake roƙon Allah subhanahu wataala, ya san akwai abin da bai iya wa kansa sai Allah subhanahu wataala, ba haka ba ne? To wannan abun yana rage wa mutum fadawa cikin musiba ta girman kai. Sannan kuma addu'a tana kuraye damuwa da bakin ciki akan mummuni. Duk wanda yake roƙon Allah subhanahu wataala, to damuwarsa tana takaituwa, sannan kuma Allah yana kuranye masa bakin cikin sa a rayuwa. To akwai lokutan da ya kamata mutum ya yi addu'a, wanda malamai sun yi ittifakin cewa duk wanda ya yi addu'a a wannan lokaci a ramma, Allah ya karɓa. Akwai wasu kusan lokaci guda 10 da mutum yake da su, mu riƙe da kyau. Wasu lokuta ne wanda duk wanda ya roƙi Allah a wannan lokacin, to ka sa kawai addu'a ka Allah ya karɓa, kawai ka jira buƙatar ka, Allah zai karɓa, ko Allah ma ya karɓa. Lokaci na farin, ma bainal adhani wal iqama, tsakanin kiran sallah da fita da iqama. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa tsakanin kiran sallah da iqata da iqama, addu'ar da mutum zai yi, Allah bai mai da masa ita. Duk abin da zaka roki Allah subhanahu wataala, in har wannan abun baka roki, baka zamanto ba mai katsa zumunta, sannan kuma baka roki Allah ya baka haramun ba, to Allah subhanahu wataala yana karɓa maka. Idan ladan ya kare kiran sallah, kafin a tada sallah, kai ka manta ka yawaita yin addu'a. Bayan kai addu'ar da ake yi bayan kiran sallah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tama was-salati al-qa'ima, ati Muhammadin al-wasilata wal-fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wasu ƙara innaka la tukhlifu al-mi'ad, duk da sun ce bai inganta daga bakin annabi ba, kai wa manzon Allah salati. To kafin a tada iqama, duk buƙatar ka ga yawa Allah subhanahu wataala. Kana fama da matsalolin gida, zamantakewarka da iyali, kace ya Allah, kaga abu da nake fama da shi na matata, Allah ka san ina son ta, kuma Allah matsaloli su muna yawa, ya Allah ina tawassali da wannan lokacin da kake karɓan addu'a cikin sa, ya Allah buƙata ta kaza, Allah ka biya min. Wallahi ka jira sai Allah ya karɓa. Hadisi ne daga manzo Allah ya ce in ka roki Allah, Allah ba zai maida maka wannan addu'ar ba. Lokaci na biyu, ɗan uwa, shine as-sulusul akhir, araba dare gida uku, araba dare gida uku, kashin ƙarshe cikin dare, kashin ƙarshe cikin dare aka raba uku. Dare yana farawa ne daga mi? Daga faduwar rana, dare ya fada har zuwa ketowa alfijiri, duka dare ne. To wannan lokacin ƙarshen dare, misali ka ɗauka daga ƙarhe 1:30 zuwa abin da zai kai ƙarhe 5, idan ka roki Allah subhanahu wataala, Allah yana karɓa. Shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idan dare sulusul akhir yayi, dare ya raba kashi uku, kashin ƙarshe na dare, Allah yana sabkowa, yanzilu rabbuna, inji annabi ce yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana sabkowa a wannan sama ta duniya. Sai Allah ya ce ina wanda yake roƙona na gafara in gafarta masa, ina wanda na shinkafa su yi masa wuya, mu Allah ya ce ni ke bayarwa, ka roƙe ni in baka. Ina wanda matsalolin rayuwa su yi masa yawa, ka roƙe ni zan bayar ka. Manzon Allah ya ce ba musulmin da zai tashi a wannan lokaci yayi arwalla, ya kyautata arwallarsa, yayi raka'a guda biyu nafila, ya daga hannunsa ya gaya wa Allah bukatarsa. Annabin Allah ce kafin ka maido hannunka Allah yana jin kuma bai karɓi addu'ar ka ba. Kaga lokaci ne da ake karɓan addu'a. Lokaci na uku, a watan lokacin da mutum yake sajada a cikin sallar farilla, a cikin sallolin farilla, duk lokacin da mutum yake dora goshinsa da ƙasa, lokacin da kake subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kinnan, idan ka roki Allah subhanahu wataala, ka ga wa Allah bukatarka, Allah yana karɓa. Allah yana karɓar addu'a a wannan lokacin. Shugaban halitta yake cewa ba lokacin da dan annabi Adam yafi kusa da Allah subhanahu wataala bisa fiye da lokacin da mutum zai dora goshinsa da ƙasa.
Kai sujuda, ka daura goshinka da ƙasa. Annabin Allah ya ce kafi kusa da Allah subhanahu wataala a wannan lokacin. Duk abin da zaka roki Allah a wannan lokacin, Allah yana biya maka bukatunka. Zaka yan uwa, kada mu yi wasa, kada buƙata to ga yawa Allah a wannan lokaci. Lokaci na huɗu da Allah yake karɓan addu'a shine yin addu'a bayan mutun ya ida tafiyar ƙarshe, bayan ka'ida tashahhudul akhir, at-tahiyya ta ƙarshe, bayan kayi wa manzon Allah salati, ka roki Allah ya kare ka daga abu guda huɗu ko guda huɗu ne: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Wannan addu'ar manzala ta kakkai wasa akan yin ta. To idan ka roki Allah wa'annan ababen guda huɗu ya kare ka daga su, duk buƙatar da zaka ga wa Allah a wannan lokacin Allah yana karɓa. Hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokaci na biyar da Allah yake karɓan addu'a da ba ta shamaki tsakanin ka da Allah subhanahu wataala shine bayan sallar la'asar ranar Juma'a. Annabi ke cewa a ranar Juma'a ko sa'a a lokaci wanda ya dace da addu'a, yin addu'a a cikin ta, to Allah ya karɓi addu'arsa. Malai suka ce ita ce yin bayan sallar la'asar, daga yin sallar la'asar har zuwa faduwar ranar Juma'a, duk abin da zaka roƙi Allah subhanahu wataala ya karɓa. Allah ya karɓa mana. Shi da yawa shi ne ranar Arfa. Ranar Arfa, addu'a ranar Arfa karɓaɓɓiya ce. Duk abin da mutum zai roƙa, zai roƙi Allah subhanahu wataala a ranar Arfa, Allah yana karɓa. Da kuma cikin kwanakin aikin hajji baki ɗaya, ka roƙi Allah a ranar Arfa. Wallahi ku tambaye ranar Arfa, a ranar Arfa Allah da ranar iri da muzu Allah yake sako a wannan Arfa. Duk wanda ya yi aikin hajjin bana ya sani cewa ranar Arfa alama take cewa sama da ƙasa ya san ko addu'ar ka a wannan lokaci karɓaɓɓiya ce. Haka ma cikin wayannan kwanakin aikin hajji baki ɗaya, idan mutum ya roki Allah subhanahu wataala, Allah yana karɓa. A lokaci kuma na bakwai da Allah yake karɓan addu'a shine addu'a a cikin watan Ramadan. Idan mutum yayi azumi a watan Ramadan, ya zo musamman wajen buɗin baki, kafin ka yi buɗin baki ka roki Allah duk abin da zaka roki Allah. Manzon Allah ya ce mutum guda uku Allah bai da addu'ar su. Mutum guda uku inji annabin Allah, Annabi Muhammad. Na farin yake cewa shugaba adali, wanda aka dora yana shugabancin al'umma, ya tsaye da gaskiya a cikin al'umma, baya zalunci. Wallahi in ya daga hannu a cikin al'umma ya ce Allah ya saukar da ruwa, sai Allah ya saukar da su. Na biyu, Allah ke cewa da'awatu sa'im, wanda ya wuni da azumi. Duk wanda zai wuni da azumi zai zo budin baki, kafin budin baki ka roki Allah, manzo Allah ya ce Allah yana karɓar addu'a ka. Na kuma da'awatul mazlum, wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta yayi addu'a, Allah yana karɓa. To haka lokaci na bakwai shine cikin watan Ramadan, musamman wajen budin baki. Wajen budin baki, ko ba watan Ramadan ba, in kai azumin nafila kafin kai budin baki ka roki Allah subhanahu wataala, Allah yana karɓa maka, kuma zaka ga ikon Allah subhanahu wataala. Lokaci na takwas ɗin uwa shine daren Lailatul Qadr. Idan mutum yayi addu'a daren Lailatul Qadr, Allah yana karɓa. Daren Lailatul Qadr na daga cikin lokutan da Allah subhanahu wataala yake karɓan addu'a. Lokaci na tara shine lokacin da Allah yake saukar da ruwan sama. Lokacin da Allah yake saukar da ruwan sama, lokacin da ruwan sama suke sabka, kai tawassuli da ayyukan ka na alkhairi, ka roki Allah lokacin da kake Allah kai ke saukar da su, ba wanda ke iyawa sai kai. Ka roki Allah, Allah yana karɓar addu'a. Lokaci na 10 da Allah yake karɓar addu'ar mutum shine lokacin da mutum ya shiga cikin wani hali na haula'i, lokacin damuwa. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, shine wanda yake karɓa ma wanda yake cikin wani hali a lokacin da ya roƙe sa. Haka wa'annan su ne lokutan da Allah yake karɓan addu'a guda 10. Kakkai wasa in kai ratakin wacce, kakkai ratakin wannan. Malamai suka ce ita addu'a tana da sharuɗa. Akwai sharaɗin da yake sanya a karɓi addu'a. Ka san wani zai ta addu'a, yana addu'a, yana addu'a, amma baya ganin biyan buƙata. Miye matsala? Suka ce bai bi tsari ba ne da aka karantar. Daga cikin sharadin yin addu'a na farin al-ikhlas, mutun ya sa ya tsarkake aikin sa kai dan Allah. Allah ce fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Ku tsarkake Allah subhanahu wataala, kai ka sanya ikhlasi, kai dan Allah, ka tsarkake aikin kakkai dan wani ya yaba, kai dan Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, sannan kuma Mutun ya karye zuciya, kai karye zuciyarka cewa a lokacin da kake wannan addu'a. Annabi yake cewa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah subhanahu wataala kuna tabbacin Allah zai karɓa. Kaka roki Allah kana cewa to wataƙila dai a karɓa, wataƙila ba a karɓa. A'a, in zaka roki Allah, ka roki Allah subhanahu wataala muqinin bil ijaba, kana sa ran cewa addu'a ka Allah ya karɓa, kana sa ran Allah subhanahu wataala yana karɓa. Sai annabi ce wa alamu anna Allah la yastajibu du'a min ghafilin qalb. Allah subhanahu wataala ko min qalbin ghafil, Allah baya karɓa addu'ar wanda zuciyarsa garbakana ce, ma'ana wanda bai karya zuciyar ba, bai tabbaci, bai da tabbacin addu'a. A wannan uku daga cikin sharadin addu'a, in kana son Allah ya karɓi addu'arka, ka zamanto abin da kake ci na dukiya, abincin ka ya zamanto halali ne. Duk wanda zai ci dukiya haramun ya roki Allah, ba suka ce Allah bai karɓa. In kana son Allah ya karɓi addu'arka, to ka dinga cin dukiya halal. Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce idan mutun ya ci abincin halal, ka je ka yi kwadugo kuɗinka da kan wahala, ka ci abinci da shi, ka roki Allah, Allah na biya maka bukatarka. Kuma ka gwada ka gani, ka wahala wajen neman abincin halal, ka ci wannan abincin, ka roki Allah, to Allah subhanahu wataala yana karɓa. Domin Allah yana, annabi ke cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kuma manzo Allah ya karantar da mu a cikin hadisin Imam Tirmizi, wanda yake tafiya, wanda ash'asa aghbara yutilu safar, ko yamuddu yadayhi ila as-sama, yaqul ya rab ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram. Annabi ce fa anna yustajabu lahu. Shi abincin da yake ci haramun, tufafinsa haramun, abun shan sa haramun, guzurinsa na haram. Annabi ce ta Allah zai karɓa masa? Ba yadda za a yi mutun ya ci haramun ya roki Allah, Allah ya karɓa masa. Haka in kana son Allah ya karɓi addu'arka, ka zamanto kana cin dukiya, dukiya ta me? Dukiyar halal. Abu na huɗu, ɗan uwa, daga cikin sharuɗa shine kada mutun ya roki sabon Allah subhanahu wataala. Kada ka roki Allah ya baka wani abu ka ce kai mu Allah ko ta ina kuɗin ga a ba mu su, a kaka yi wannan. Kuma kai ya zamanto kana yanke zumunta. In mutum yana yanke zumunta, to yana addu'a Allah bai karɓa. Ya zamanto mai sada zumunta. Annabin Allah ke cewa yustajabu lil abdi ma lam yada' bismin aw qati'ati rahmin. Allah yana karɓa wa mutum addu'a matuƙar bai roki Allah subhanahu wataala sabo ba, ko kuma bai kasance ba mai yanke zumunta. Yanke zumunta daga cikin abun da ke sanya Allah subhanahu wataala watan ya hana mu mutum abun da yake roƙo. Abu na biyar, ƴan uwa, shine rishin huce gona da iri cikin addu'a. Kada ka huce gona da iri wajen addu'a. Kar ka roki Allah subhanahu wataala ya baka haramun. Irin wannan addu'ar Allah bai karɓa. Kar ka roki Allah ya halakar da wani ta dalilin me, inda ba kafiri ba ne, mutum ne kawai gashi yana ci yana sha, ka ce Allah ya hana masa. Kaka irin wannan, baya da kyawu, saboda hasada ke kai wannan zuwa ga wannan mataki. Ko kuma mutum ya roki Allah subhanahu wataala al-khulud fi dunya, ka ce Allah kaka kashe ni, ni dai in ta rayuwa cikin duniyar na. Irin wannan addu'ar ba a yin ta, ko kai Allah bai karɓa. Ko kuma ka ce ni dai Allah kaka sa in mutu, ko ka roki Allah ya tabbatar da kai, ba za ka tabbata ba. Ko daga cikin abin da Allah ya hukunta, kada mutum ya roki Allah subhanahu wataala. Abu na shidda, ɗan uwa, athiqatu billah, confidence, ka yarda cewa addu'ar ka karɓaɓɓiya ce wajen Allah subhanahu wataala. Manzo Allah yake cewa akwai mutane da suna addu'a Allah bai karɓa. Dalili shi da suna cewa na roki Allah, na roƙa, na roƙa, mu dai har yanzu mun dai rako maza. Irin wannan na sanya ka roki Allah bai biya maka bukatun ka. In zaka roki Allah, to ka roki Allah subhanahu wataala kana tabbacin cewa Allah subhanahu wataala zai biya maka buƙata. Na taba baku labari wani bawon Allah da cizo bagardi, mahaddacin alqur'ani, shina gurin a je aikin hajji, Allah bai kaddara masa ba. Addu'a sa kullum kada Allah ya karɓi rayuwarsa bai je Makka ba yayi sauƙi farilla. Yana zaune kwatsam sai aka ce an biya masa aikin hajji. Yayi wa Allah godiya, ya shirye kayansa, za a tafi. An zo iya a report za a daga malam, ko da ya lalaba, babu passport, babu visa, babu passport, babu visa, sun ɓace. Bagar da ne da alkasan ba su wasa da zama da arwalla, duka daina wasa da zama da arwalla. Kawai malam sai ya zo ya zauna ya ce rabbi inni maghlubun fantasir. Ce rabbi inni maghlub, ya yi ban kwana da kowa, ya karike da kowa, an zo za a daga, kawai babu passport, babu visa. Ya ce rabbi inni maghlubun fantasir. Allah ana so a ga baya garin Allah ka kamin agaji. Yana zaune shi na maimaita wannan ayar, aka daddaba masa ta baya, ya ce miƙo min. Ce wallahi Allah ya turo ka, sha da yaqinin Allah ya karɓa. To mu abin da muka rasa cikin zuciya shine yaqini cewa watakila Allah shi karɓa, watakila bai karɓa ba. To in zaka roki Allah, kawai ka sa ranka kawai Allah ya karɓa. Ina fatar mun fahimta.
Abu na bakwai, ɗan uwa, al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Kadin zamanto mutum mai horo da aikin kware da kuma hani akan mummuna aiki, daga cikin abin da ke sanya Allah ya karɓi addu'ar mutum. Duk wanda zai dinga horo da aikin ƙwarai yana hani akan mummuna aiki, to Allah yana karɓa addu'arsa. Hadisi sahihi daga Annabi Muhammad sai yake cewa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yakhlifanna Allah bayna qulubikum thumma tad'uhu fala yastajabu lakum. Ko ku dinga umarni da aikin ƙwarai, kuna hani akan mummunan aiki, ko kuma Allah ya juya zukatanku ku roki Allah baya karɓa. Ashe rishin barin rishin yin wa'azi a cikin al'umma yana sanya ko an yi addu'a Allah baya karɓa. Abu na ƙarshe, 'yan uwa, na takwas shine waton rishin yin gaggawa cikin addu'a. Kada ka yi gaggawa, ka ta gaggawa akan ni dai ga Allah har yanzu dai na tare kwan miliyan, har yanzu na kasa tara ta. Kakkai gaggawa, kuma kakka hida tsammani cewa Allah zai baka wannan abu. Duk abin da zaka roki Allah subhanahu wataala, ka jira, kai haƙuri. Shi Allah ba marewaci ba ne ko kuma abin da zaka roki Allah bai gagari Allah subhanahu wataala ba. A taskar Allah, Allah ya fi ƙarfin sa. Hadisi qudsi Allah yake cewa da za a ce mutanen farko da mutanen ƙarshe su taru a wuri guda, kowannen su ya roki Allah abin da yake da buƙata, duk tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshe, aljannu da mutane, kowa ya zai ga wa Allah bukatarsa, Allah ya baiwa kowa, a doko nan take a baka, ba abin da zai ragewa cikin arzikin Allah. Sai in ko zai rage, misali ka ɗauko allura ka sa cikin teku, in ka tsamuke wannan allurar kaga tekun ya rage, arzikin Allah ya rage. Haka Allah ne mawadaci ne ko ba zai maka kita ba, zai maka rewa ba. To kawai ka jure, ka haƙura. Allah yana son ne ya ganka kana kaskantar da kai gare sa, kana roƙarsa, Allah yana jin daɗin wannan al'amarin. Abun karanto hadisi da Annabi ke cewa yustajabu li ahdikum ma lam yu'ajjil. Allah yana karɓar addu'ar ɗaya daga cikin ku matuƙar bai gaggawa ba. Aka tambaye manzon Allah menene gaggawa, ya ce da'awtu rabbi falam yastajib li. Ka mu dai addu'a ga mun gaji da yin tabi har yanzu muka biyan buƙata ba. Wannan kuskure ne, duk mai wannan Allah ba zai karɓa masa ba. Malai suka ce kuma ita addu'a akwai ladubba wajen yin ta. Kakka je ka ta addu'a kuma ka ga baka gani biyan buƙata, ka ce mu da duk mun kiyaye faransif har yanzu kuma ba mu ga biyan buƙata ba. A'a dan uwa, akwai ladubba. Daga cikin ladabin addu'a na fara, mutun ya fara yaba Allah subhanahu wataala. Ka yaba Allah, ka koda Allah subhanahu wataala. Eh, ai baka ga ko mace bayan tana son kuɗi da mijinta yadda take zuga shi, baban wance, haba ka ganka nan kaza da kaza. To Allah ma yana buƙatar a zuga sa. Annabi sallallahu ya ga wani na roƙon Allah subhanahu wataala da sunayen Allah al-A'zam, ya yabi Allah. Annabi ya ce wallahi ya roƙi Allah da sunayen da Allah zai karɓa masa. Kakkai wasa da irin su ya hayyu ya qayyum, irin su Allahu samad al-ahad, Allah yana karɓa wannan addu'a. Kuma su ya rabbu ya rabbu, Allah suka ce duk wanda ya roƙi Allah da kalmar ya rabbu, Allah yana karɓa masa. Kabibi alqur'ani mai girma, duk annabin da ya roƙi Allah da ya rabbi sai da Allah ya karɓa masa. To kai ma kai wasa da shi, da ka yabi Allah subhanahu wataala. Misali kace ya wanda ya daga sama ba tare da ba tare da shika-shikai ba, wanda muke gani, wanda shi kadai ya halarci wannan duniya yayi kaza, kaga irin ayyukan da Allah yayi wanda ba wanda yayi, sai ka roki Allah subhanahu wataala. Kuma sai ka yi manzon Allah salati. Kakka yarda ka yi wa ka roki Allah ba ka yi manzon Allah salati ba, kuma salati na gaske, salatul Ibrahimiyya. Kakka yarda ka roki Allah. Malai suka ce idan mutum zai roki Allah bai ma annabi salati, Allah bai karɓa addu'arsa. Ka dage in ka yabi Allah, to kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ina fatar mun fahimta. Kuma in ka zo cika addu'arka, har yau ka cika ta da yaban Allah kuma da yau manzon Allah salati. Abu na gaba, ka kaskantar da kanka gaban Allah subhanahu wataala, kamar da nuna kanka kai bawa ne mabukaci gaban Allah. Kai ka ɗauki kanka ga wani, a'a, ka nuna wa Allah kana da buƙata. Abu na gaba kuma ƴan uwa shine mutum ya yarda cewa kai mai laifi ne wajen Allah subhanahu wataala. Kana yi wa Allah laifi, amma kuma duk da laifinka kada Allah ya dubi wannan laifin, Allah ya biya maka bukatunka. Sannan kuma ana buƙatar mutum yayi arwalla. Addu'a an fi son in zaka yi kai arwalla, idan mun to zaka kana da arwalla, kuma ana son ka dibi alƙibla, mutum ya fuskanci alƙibla, kuma in son samu ka daga hannunka sama ka ga wa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayuna suka tambaye ka game da ni, Allah ya ce ka ga musu ni, Allah ya ce qaribun, Allah yana kusa. Saka duk buƙatar ka dan uwa ka ga wa Allah subhanahu wataala. Wallahi ba wata buƙata a duniya wadda Allah bai biyan ta, babu ta. Babu wata buƙata a duniya da ta gagari Allah subhanahu wataala ya biya maka ita, babu ta, sai in baka roki Allah subhanahu wataala ba.
Allah ce ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓar kiran wanda ya kiraye ni lokacin da ya kiraye ni, falyastajibu li. Allah ce su karɓi kirana. Me ya karɓan kiran Allah subhanahu wataala? Shine ayi imani da Allah subhanahu wataala, a karɓi da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a bi ka'idodi wajen yin addu'a. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni gangariyar imani, kada hada shi da shirka wa Allah subhanahu wataala. Allah ce la'allahum yarshudun, tabbas idan suka yi wannan Allah ce sun kasance cikin shiryayun bayu. Allahumma ja'alna minal murshidin. Sai Allah ya ce
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفاكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum. Ubai subhanahu wata'ala ya ce uhilla lakum, an halitta muku ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, arrafsu ila nisaikum, saduwa zuwa ga matanku, ku sadu da matanku a yaushe? Lailatus siyami, a daren azumi. Malamai suka ce daga cikin su akwai al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Mufassirin alaihi rahmatullahi ta'ala. Uhilla lakum lailatus siyami da Allah ya ce, mali ya ce a nan muna iya fahimtar ashe kafin zaruwar kafin wannan ayar a shari'ar musulunci idan ana azumi to haramun ne mutum ya kwanta da iyalinsa ya yi saduwa da shi. Sannan kuma balma haramun ne, an haranta musu su mutanen baya su ci abinci daga lokacin da mutum ya buɗe baki. Su farkon musulunci idan mutum ya buɗe baki to zai ta cin abinci ne har zuwa lokacin da kwana ya ɗauke shi. Idan kwana ya ɗauke ka to kuma in ka tashi komai ya haranta gare ka. Ina ba ta mun fahimta. Farkon musulunci yanzu misali sai aka yi budin baki, aka rana ta faɗi aka yi budin baki, to kawai daga cin ɗan dabino da kurɓar ruwan shayi sai kwana ɗauke ka, ko daga tashi kawai daga tashi ga abinci ga komai, to haramun ne aka ci. Su a farkon musulunci haramun ne, an haranta musu. Sannan ko mutum iyali ne haramun ne, ba zai kusance shi ba, ba zai kusance iyali ba. To abin da ya faru, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi na 1915, hadisin Barra, Allah ya kara masa yarda, ya ce sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance idan mutum na da azumi yayi barci to ba zai ci abinci ba, kuma sai yaushe? Sai kuma azumi sai faduwar rana ta gobe. To akwai wani sahabi da ake cewa Qais bin Sirmata al-Ansari, sunansa Qais bin Sirmata al-Ansari. Wannan sahabin Qais kin ya kasance manomi ne, shina hidima, yana noman dabino a garin Madina. Gona ke gare sa tana cike da dabino, to yana fama wajen sha da wannan dabinon. Yanzu ya wuni da azumi sai ya dawo gida wahalce, ya gaji, sai tambaye iyalinsa akwai abinci? Tace babu, amma bari in je in nemo abin da zaka ci. Kafin ta dawo kwana ya ɗauke shi. Yanzu ke mi za a yi kenan? Jurkonci ni za a yi ko za a miƙe, za a yi tazarce da azumi, ko dai farko dare yayi kuma ga abincin ba a iya ci saboda musulunci ya bi an haranta a farkon musulunci. Aka yi ci gaba da azumi kawai shikenan, aka ci gaba da azumi, aka ci gaba da azumi. Yo da rana ta ko da aka jima kawai ya suma ya fadu, yiwa ta buge shi. Sai aka yi ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga hau abin da ya faru jiya, Kaisu fa bai ci abinci ba, kwana ya doke sa, kuma bawo Allah shi na fama wajen da bido, kuma gashi yau hatta kai da shi da suma. Sai Allah sakar da wannan aya, uhilla lakum lailatus siyami rafasu ila nisaikum.
Al-Imam Al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala da Ibn Kathir da al-Imam At-Tabari har yau suka ce a'a, dalilin sabkan wannan ayar Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda, tunda an haranta saduwa, wata rana ya Umar dan Khattab ya zo wa iyalinsa, ya zo wa matarsa, yana son ya biya bukatarsa gare ta. Ya ce masa ai na kwanta har na yi barci na tashi. To tunda ya kwanta kenan da ci da sha da kuma buƙata wajen buƙatar biyan buƙatar mutum gun iyalinsa menene haramun a farkon musulunci. Mutum ya ci abinci, ya sha abun sha, ya kusanci iyalinsa idan har barci ya ɗauke kaka bayan budin baki haramun ne. Umar dan Khattab sai abun ya faru gare sa, sai Allah ya sakar da wannan aya. Wannan hadisi yana cikin wato yana cikin Sahihul Bukhari. Shine Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum. Allah subhanahu wataala ya halitta muku waton arrafsu kinaya ce akan jima'i, ana nihin saduwa da iyali, ana nihin saduwa da iyali. Wasu ma da suka ce a'a, arrafsu kalimatun jami'atu likulli ma yuridu ar-rajulu min imra'atihi. Abinda ake nihi da arrafsu kalma ce ta ƙunshi duk abin da namiji zai iya buƙata daga wajen matarsa. Ashe a farkon musulunci idan mutum da ke azumi aka sha ruwa kwana ya ɗauke shi, bai halitta gare shi tabe matarsa, ko bai halitta ya sumbance ta, bai halitta ya rungume ta, duk an haranta masa, balantana ya kwanciya da ita. Kaga an tsananta. Sai wannan aya ta shahe wancan hukuncin, domin Allah subhanahu wataala yana tausayawa bayinsa. Shine Allah ya ce lailatus siyamir rafas, a daren da mutun yayi azumi da dare ba da rana ba, da rana haramun ne mutun yayi sadu da iyalinsa cikin watan Ramadan, amma da dare Allah ya ce to an halitta muku tun daga faduwar alfijiri, tun daga faduwar rana har zuwa ketowa alfijiri, ci da sha da kuma kusantar iyali sai a tsayar. Shine Allah ya ce hunna libasul lakum, su wa'annan mata libasul lakum. Al-libas bi ma'ana athiyab, su mata tufafi ne gare ku. Wasu ka ce a'a, sita kamar mayafi ne. Ita mace maya kasan idan mace ta yi ado sai ta sa katan malagi, wannan adon nata yana ruhuwa ko, to haka ita mace take rihe aibin namiji baki ɗaya. Wallahi baka gane namiji sakarewa ne sai in bai da aure. Kaga mutum bai da aure to akwai wauta tare da shi, kuma za ka ga shi gahi nan yana tahiyya ash'as akbara, babu wata natsuwa tare da shi. Allah kuwa kuma likitoci sun tabbatar da, Malam Umar, likitoci sun tabbatar da cewa idan kaga gauro, duk gauro sai ka samu ulsa tare da shi. Ciyayyuwa duk gauro na da ulsa, duk gauro shi na bawa da ulsa. Sannan kuma shi gauro bai san istil ba, ko da kaga shi ko dan wanka bai san istil ba. Ko san me dalili? Saboda bai da wanda zai kalla ya ce ya gyaru ya ne. Gauro ne wanda zai kai saka tufafi na kyakkyawa, amma hulla kaga ta sha babban da tuwahin wallahi. Sai ma Allah ya cikan gauraye. Su mata tufafi ne gare ku. Ma'ana wasu ka ce firashi, kamar da ka san shimfiɗa ce gare ka. Ka zo daga kasuwa a tarbe ka, a sanyaya maka da rai, a baka ruwa ka sha, a dafa maka abinci, a yi maka shimfiɗa. Gwabro ne kadai ho ya kai, Malam Umar, gwabro ne ɗaya kai zai kai shekara guda da dara bai canza ta ba. Sai ya shekara da dara bai canza ta ba, tawari. Shekara guda. Ai baka shan mamaki sai ka zo da labulan gwabro a maka ɗauki shiga daki, sai shekara 5 ba a canza shi ba. Bai ma taba kamtake shi ba. Kuma ɗakin duk da ɗakin gwabro yake bai da tsari. Zaka shi kawai ba cikin ɗakin, kuma ba duk gauro ke shara ba. In ka gauro zai shara to daga sallah sai sallah. Ba haka ba ne da Allah. Ba cika shara ba wallahi. To Allah ce hunna libasul lakum, su tufafi ne ga suna rewa wannan abun. Duk ba sai kai ba, a share maka gida, a sa maka turare, a yi maka kwalliya, a wanke maka kayanka, a dafa maka abinci, a yi maka shafi daga kwanta. Duk wannan sai mata ko. Allah ya ce wa antum libasul lahunna, kuma su kuma tufafi ne gare su. Shi yasa duk yadda mace ta kai a cikin athar aka ce miskinin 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 man laysa lahu zawjatun walau kana ghaniyan ko, duk kudinka, duk kudinka, duk karatunka, duk mulkinka, in baka da mace akwai kasar da kai. Duk kudinka da kai, in kudinka sun kai daga nan har mai, duk yadda ka kai da mulki, in rawaninka ya kai daga nan hayya mai girman sa, duk yadda ka kai da mulki, in kake mulki Afirka, in baka da mace wallahi aikin akwai na kasar da kai.
Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya halicci Annabi Adam cikin aljanna, shi kadai yake rayuwa. Sai Allah ya ga akwai buƙatar a hada shi da abokin zama, kuma ba wanda ya dace da ya zauna da shi sai mace. Ta haƙuri wallahi da matan ku, wallahi ku ta haƙuri. Ita mace kamar zuma take, inji wani malami. Zuma shanta akwai zaƙi ko, amma ɗauko ta daga gidanta fa sai da huta ko. Haka mata suke zama da mace, sai kai da gaske, sai ka jure, zaka ci da ta, kai mata duk abin da take da buƙata, ka wahala wajen gina gida, amma bai hana ta bata maka da rai, bai hana a tsuke ka, bai hana a kira ka munafiki, bai hana a gwale ka, bai hana a ga maka bukakken maganganu. Sai su kuma sai a ta haƙuri da su. Wallahi suna canza ƙwaƙwalwa. Gashi annabi ya faru da shi ko, zaka hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ashe duk wanda bai da mata, bai da mi, bai kamar tsiri yake, kamar zira tsiri yake, bai da kamar bai da tawayi ne. Hunna libasul lakum, haka duk mace da wata da miji, in ta kai mi wanda kote da fari da dogo da tsayi, in ba ta da miji aikin banza ne. Ina ba ta kun fahimta. Duk da mace ta kai da kyawu kamar wai kamar zinariya, take da haske kamar madara, in ba ta da miji wallahi akwai nakasu tare da ita. Saboda duk istilkinta babu wanda zai kalla ya ce is good, ta yi kyawu, babu shi wallahi. Sai shi daga ga yanzu sun komo talla ta istati, sai a ɗauko wata fadar bege, wani bege na annabi, sai ga mace ta hau sama gare shi, mawaki na rera ta ma tana rerawa, sai ta danyi dan koton ta da ɗan mintoci ga tana talla sama. Wallahi ba ku lura ba, talla yake muku maza, wallahi suna tallar kanun su ne. In ka ga ka ce masoyar annabi ce, hey, ka zo ga annabi ya nan tayi na wallahi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Ubangiji ya san cewa kuna yaudarar kawunanku. Dami ta kuna da buƙata, kuma sai Allah aka taushe mutun, saboda ita shawa abu ce wadda idan mutun wannan abun bai fitan masa ba, malamai suka ce idan gobrantaka ce wa mutun yawa, mutun ya cika gobrantaka da yawa, to har kwalwa tana tabuwa. Malam Jabir, ƙwaƙwalwa tana tabuwa in gobranci ya mutun yawa. Shi ho gobranci yana sa mutun hawa wallahi gobranci na sa mutun yan sabbatu. Allah ya dace da mu. Allah ya ce alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san kuna yaudarar kawunanku ta hanyar mutum wasu suna auka ma iyalinsu, kuma a zo wajen annabi shari'a. Sai Allah ce fataba alaikum wa afa ankum. Daga yau fa Allah subhanahu wataala ya yahi muku. Allah ya yahi, fataba alaikum, duk abin da ya faru a baya Allah ya yahi. Wa afa ankum, kuma Allah ya rangonta muku, an ka muku sauƙi yanzu a rayuwa. Akwai sauƙi da mutum zai iya biyan bukatarsa da iyalinsa, ko da ya kwan ya tashi, ya kun ya tashi, matuƙar dai alfijiri bai keto ba, ba tsere yin sahur ba, kuma mutum zai iya cin abincinsa ya sha. Da wannan ne malamai suka ce, suka rabu waje ɓangare guda biyu malaman tafsiri. Wasu suka ce dalilin sarkar wannan ayar shine bayanin Umar dan Khattab da Allah ya ce alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, ko wasu suka ce a'a, wancan bayanin ne na Qais dan Mirsad. Allah ya dacar da mu. Sai Allah ce fataba alaikum wa afa ankum, ubangiji ya yahe muku, Allah ya karɓi tubanku, duk wanda ya tuba a wannan lokacin Allah ya yahe masa. Sannan kuma Allah ya rangwanta muku, an ka muku, an baku, an halitta muku mutun ya biya bukatarsa da iyalinsa. Allah ya cika malam qala rawi. Ka saurari tafsirin mu da malam qala rawi wannan ayar, zaka ji akwai hikima a cikin bayanan malam. Sai Allah ce fal'ana bashiruhunna, a yanzu kam da wannan ayar ta sabka, Allah ce bashiruhunna, ku yi kwanciyar aure da iyalinku, shine bashiruhunna. Kinaya ce, saboda Allah subhanahu wataala yana ɓoye wasu ababen domin a karantar da mumi kunya, ba komai ba ake kiran su na sakarara, a dinga boyewa, a dinga ɓoye wasu ababen ana kinaya. Kaga can Allah ya ce arrafa su ana nihimi saduwa, nan Allah ya ce fal ana bashiruhunna, duka ana karantar da ladabi wajen magana. Ba a son mutun ya dinga faɗa maganganun da zai sanya mutane suna rahe kunnensu saboda alfashin tayi yawa ko. Sai Allah ya ce fal'ana bashiruhunna, a yanzu ku sadu da iyalinku, ku kwanciyar aure da su. Wabtaghu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta muku. Malumai sun tattauna akan wannan ayar, akan wannan jumlar wabtaghu ma kataballahu lakum, har faɗi guda biyar gun malaman tafsir. Suka ce wabtaghu ma kataballahu lakum, ay wabtaghu fil qur'ani bima ubiha lakum fihi wa umirtum bihi. Ku bibi alqur'ani ta hanyar ku gano abin da Allah ya halitta muku kuma da abin da aka yi muku umarni a ciki. Fadi zance na farin kenan.
Zance na biyu, wabtagu ma kataballahu lakum, suka ce bi ma'ana ku nemi Lailatul Qadr, tunda ana zancan mi azumi ko, to sai aka ce wabtagu ma kataballahu lakum, ku kirdadon daren Lailatul Qadr, ka ku yi ratekin sa, in ji wasu malamai. Suka ce a'a, wabtagu ma kataballahu lakum ay ar-rukhsatu wat-tawsi'a, an rangwanta muku ku ci abinci kuma ku sadu da iyalin. Suka ce a'a, wabtagu ma kataballahu lakum, matan. Suka ce a'a, wannan shi alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala suka tafi kansa, wabtagu ma lakum, ku nemi daga wannan ma suka ce ashe na cikin hikimar yin aure da Allah ya kaddara yin aure shi ne don a samu zuriya. Ina ba ta mun fahimta. Daga cikin hikimar yin aure a samu zuriya. Daga cikin hikimar yin aure, dan Allah ce wabtagu ma kataballahu lakum, a nemi abin da Allah ya kunta muku. Kuma wannan ƴaƴan da kuke gani ba wallahi rahama ce. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah ya ce wabtagu ma kataballahu lakum min daga ƴaƴa mutun ya nemi. Sai Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa idan mutun ya sanya cewa ya kudurta a zuci wai cewa ƙoƙarin kwanciyarsa da iyalinsa zai sa zai samu ƴaƴa, to ya ce imaninka da Allah ya baka san cewa Allah ne yake yi ba. Wani ho wajen kwanciya rago ne, amma kuma ya ishi. Wani kuma yana da ƙoƙari kuma amma Allah ya halitta ya hana masa. Hikima ce rabbani, Allah shi yake yi yadda ya ga dama. Sai Allah ya ce mi aram gaba, wabtagu ma kataballahu lakum, sai ce wakulu washrabu, daga yanzu ku ci, washrabu kuma ku sha. Sai aka halitta mutane cin abinci bayan faduwar rana kenan, ko koda mutun ya falka daga barci, washrabu kuma ku sha. Abincin da zaka ci ka ci halal, kada ka kuskura ka ci haramun. Cin haramu cikin azumi wata daga cikin mafi hadarin abu a rayuwa, mutum ya ci haramu cikin azumi. Cin haramu ko da wajen haram a azumi ne bai da kyawu, amma cikin azumi abin ya yi tsanani, domin ana linka wa mutum zunubi. To Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci kuma ku sha, ku ci abincin da Allah ya halitta muku, kuma ku sha abin da Allah ya halitta muku. Sai Allah yake cewa hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al-fajr, har bakin zare daga farin zare ya bayyana gare ku daga alfijiri. Lokacin da wannan ayat ta sabka, Allah bai ce min al-fajr ba. Wani sahabi sai nemo bakin zare da horin zare sai ya ƙarƙashin fulu, ƙarƙashin matashi kawai ci in ya farko sai ya ci abinci, sai ya buɗe zaren ya ga dai ga su har su gari ya waye. Annabi ta masa ai ba haka ake nihi ba. Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, nan kinaya ce Allah yayi, isti'ara ce Ubangiji subhanahu wataala yayi, an aro kalmomin ne, ana nihin hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, watan har hasken alfijiri ya keto daga duhun dare. Duhun dare shine khaytul aswad, hasken alfijiri shine kuma khaytul abyad. Wancan khaytul aswad, wannan kuma khaytul abyad. Ina ba ta mun fahimta. Duhun dare shine khaytul aswad, keto alfijiri kuma shine khaytul abyad. Ina ba ta mun fahimta. To mutun ya ci abinci har alfijiri ya keto ya bambanta da duhun dare. Tsohi suna iya gane wannan ababe, amma yanzu yaran yanzu ba su iya gane, ba su iya bambanta alfijiri da kuma wanda ba alfijiri ba. Ina ba ta mun fahimta. To min alfajr, daga lokacin alfijir, sai Allah ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan kuma ku ci gaba daga wannan lokacin kuma sai a riƙe baki har zuwa faduwar rana, shine ila atimmu siyama ila al-layl. Sai Allah ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku kusanci iyalinku kuna itikafi a cikin masallaci. Itikafi shine zama cikin masallaci da niyyar bautar Allah. To idan mutum na itikafi ba a yardan masa ba ya kusanci iyalinsa. Allah ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Amma ho mutum zai iya fita ya je biya buƙata a wani kauli na wasu malamai wanda ba lokaci da za mu kawo su. Sai Allah ce tilka hududullah, duka wa'annan abin da Allah ya zano, Allah ce iyaka dokoki ne daga Allah subhanahu wataala, iyakokin Allah ne, nan ne Allah ya muku shamaki da wannan abun. Fala taqrabuha, kad ku kuskura ku haura iyakar Allah subhanahu wataala. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi, kamar dai haka ne Allah yake nuna muku ayoyinsa, Allah yake yi mutane bayanin ayoyinsa, linnas, wa mutanen duniya baki ɗaya, la'allahum yattaquna, ko sun zamanto cikin masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Abinda muka faɗa da dai ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da wannan karatun Alqur'ani da muka yi, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata Allah subhanahu wataala ya biya masa. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta mu uwaye mu baki ɗaya, ya sanya aljanna ce da mu da su makoma mu baki ɗaya. Wannan ƙasar ta mu mai tarin albarka, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata albarka da rahama. Allah ya ƙara kawo mana agaji a cikin ta, ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da karewarsa, ya saukar da albarkokinsa a cikin wannan ƙasa. Wannan damuna da muke fuskanta, Allah ya sanya albarka a ciki. Duk abin da yake na hasara kuma Allah subhanahu wataala ya kare. Ɗan kasuwan manya da ƙanana, Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya sanya albarka a ayyukanmu, Allah ya sanya albarka a karatunmu, Allah ya sanya albarka a zuriyarmu, Allah ya sanya albarka a iliminmu, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Allah subhanahu wataala ya tara mu a gaban shugaban halitta a ranar tashi alkiyama. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.